Pakistan ta sanar da cewa Iran ta amince da yarjejeniyar sulhu da Amurka. 'Yan sanda sun yi arangama da masu zanga-zanga a birnin Geneva gabanin taron G7. Masu ikirarin jihadi sun halaka mutane 20 a arewa maso gabashin ko kuma yammacin Najeriya. Yanzu ga labaran daki-daki. Firaministan Pakistan da ke shiga tsakani kan yarjejeniyar Amurka da Iran, Shahbaz Sharif, ya sanar da cewa Iran ta amince da sabon daftarin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙasashen biyu, wanda kuma zai kawo ƙarshen musayar makamai masu linzami har ma da lugudan bama-bamai da Isra'ila ke yi a Labanan. Firaministan ya sanar da hakan ne a shafinsa na X, inda ya kara da cewa za a gudanar da kwarya-kwaryar bikin rattaba hannu kan yarjejeniyar a ranar 19 ga watan nan a birnin Geneva. Sharif ya kuma buƙaci dukkan ɓangarorin biyu da su ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu a makonni masu zuwa gabanin taron birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Tun da fara dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi ƙirarin cewa suna dab da cimma yarjejeniya da Iran, ciki har da buɗe mashigar ruwa ta Hormuz ga ƙasashen duniya. A nata ɓangaren, EU ta jinjina wa Amurka da Iran wajen amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya a yaƙin da aka tafka asara na biliyoyin daloli. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kuma sanar da cewa ƙofar ta buɗe yake wajen ci gaba da ba da gudunmuwa wajen tabbatar da zaman lafiya ta dindindin a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni daga birnin Geneva na Switzerland na cewa an yi wata arangama tsakanin masu adawa da manufofin ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin masana'antu na G7 da jami'an 'yan sanda. Zanga-zangar na zuwa ne gabanin taron ƙungiyar da za a gudanar a birnin Evian na ƙasar Faransa a wannan rana ta Litinin. Masu boran sun yi ta amfani da kwalabe da duwatsu da tartsatsin wuta wajen jifan 'yan sandan, yayin da su kuma suka mai da martani ta hanyar harba hayaki mai sa hawaye da kuma ruwan zafi. Shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar ta G7 bakwai ne ake hasashen za su halarci taron a wannan rana, ciki har da shugaban Amurka Mr. Donald Trump. To nan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Faransa da ta janye harajin da ta gagaba wa kamfanonin Amurkan da ke kere-keren kayan kimiyya da fasaha, ko kuma ya jibga mata harajin kaso 100 cikin 100 kan barasar Faransar. Trump ya sanar da hakan ne a lokacin da yake zantawa da jaridar New York Post. Ya ce Amurka ta damu matuƙa dangane da manufofin gwamnatin Faransa na kakaba haraji kan kamfanin wato kamfanonin hamshakan attajiran Amurkan da ke samar da kayan kimiyya. To amma Washington DC ba ta da zaɓi illa ta ɗau matakin gaggawa wajen laftawa barasar da Faransar ke samarwa harajin kaso 100 bisa 100. Shugaban ya kara da cewa zaɓi ɗaya ya rage wa Faransa shine ta janye ƙuduranta kan kamfanonin Amurkan. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. 'Yan bindiga ɗauke da maggan makamai sun halaka mutane akalla 20 a arewa maso yammacin Najeriya a wani yanki da ke kan iyakar da jamhuriyar Nijar. 'Yan bindigar da ake hasashen mambobin ƙungiyar Lakurawa ne da Amurka ta kai musu farmaki a watan Disambar bara sun kaddamar da hare-hare kan ƙauyen Rafi na jihar Kebbi, kamar yadda wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da kamfanin dillancin labarai ya rawaito ya bayyana. Rahotanni sun bayyana cewa wato an ɗauki kwanaki da kai harin, to amma sai a ƙarshen makon da ya gabata ne aka samu bayanan kai farmakin. Kafofin yada labaran yankin sun tabbatar da cewa mataimakin gwamnan jihar Kebbi ya kai ziyarar gani da ido a wajen da aka kai farmakin. Ƙungiyar ta Lakurawa da suka fito daga ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso sun kafa sansani a tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi a tarayyar Najeriya tun a wajen shekara ta 2018. To amma sun fara kai hare-hare kan fararen hula da jami'an tsaro a shekara ta 2023. Ƙasar Afirka ta Kudu ta sanar da cewa ta tasa ƙeyar baƙi 'yan ƙasashen waje akalla 2,745 zuwa ƙasashen na asali a cikin mako guda, a ƙoƙarin da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ke yi na yaƙi da kwararar bakin haure marasa izinin shiga ƙasar. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Leon Schreiber shine ya tabbatar da hakan ga manema labarai A ƙarshen makon da ya gabata. Afirka ta Kudu dai na zama ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, to amma tana fama da matsalar rashin aikin yi wanda ya kai matakin kashi 30 cikin 100. A baya-bayan nan dai ƙasashen Ghana da Najeriya da wasu ƙasashen Afirkan suka fara kwashe mutanensu da ke zaune a ƙasar sakamakon mummunar zanga-zangar adawa da baƙi 'yan ƙasashen Afirka. To ƙarshen labaran kenan.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu yau za ku ji cewa hukumar kula da yanayi ta ƙasar Ghana ta yi hasashen cewa a bana za a fuskanci ambaliyar ruwa mafi tsanani a cikin shekaru 30. To amma bar mu fara daga yankin Gulf. Amurka da Iran sun cimma yarjejeniyar fahimtar juna ta kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu, wacce za a rattaba mata hannu kenan a ranar 19 ga wannan wata a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. To ko yaya ƙasar Iran suka tari wannan labari? Ga wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ɗauke da rahoto.
Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ne da ya sanar da wannan matsayar da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyun da basa ga maciji da juna a wani sakonsa da ya wallafa a shafinsa na X, yadda ya rubuta cewa ɓangarorin Iran da Amurka sun sanar da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin su na dindindin, ciki kuma har da dakatar da yaƙi a ƙasar Labanan. Tuni dai shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin buɗe mashigin Hormuz na ƙasar ta Iran, inda ya ce ƙasarsa za ta janye dukkanin shingayen da ta gindaya a kansa. Ƙasar Pakistan da Qatar ne dai suka taka gagarumin rawa a matsayin masu shiga tsakani don cimma wannan matsayar, kamar yadda mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Kazim Abadi ke faɗi. Ya ce wakilan ƙasar Pakistan da Qatar waɗanda suke ta ziyartar ƙasar Iran a 'yan kwanakin nan sun taka gagarumin rawa wajen ganin an cike giɓin da aka samu a daftarin yarjejeniyar, yadda daga ƙarshe muka tabbatar da cewa ta kusan biya galibin muradu da manufofin al'ummar Iran. Daftarin yarjejeniyar da ya ƙunshi sharuɗa guda 14 da suka shafi tsaro da tattalin arziki tsakanin ɓangarorin biyu. Da fari, za a dakatar da duk wani harin soji tsakanin ɓangarorin biyu cikin gaggawa, cikinsu har da ƙasar Labanan. Ƙasar Iran kuma za ta buɗe mashigin Hormuz cikin gaggawa ga jiragen ƙasashe na duniya ba tare da ta karɓi haraji ko tursasa musu ba. A madadin ita kuma Amurka za ta janye dakarunta kuma ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba. Bugu da ƙari, Amurkan za ta ba da damar sayar da ɗanyen man fetur ɗin ƙasar Iran tare da sakin kuɗaɗen Iran dalar Amurka biliyan 25 da ke dankare a bankunan ƙasashen ƙetare. Haka zalika, ƙarƙashin wannan daftarin, ƙasar Iran za ta ɗauki dukkanin matakan da suka wajaba don tabbatar da cewa bata mallaki makaman nukiliya ba, kuma za a shafe kwanaki 60 ana tattaunawa kan fasahar nukiliyar ƙasar ta Iran bayan sanya hannu kan wannan daftarin. Tuni dai wasu 'yan ƙasar ta Iran suka banzama kan tituna suna zanga-zangar nuna adawa da cimma wannan yarjejeniyar, wacce suka siffanta ta da miƙa wuya ga maƙiya. Suna zargin shugaban tawagar tattaunawar ƙasar ta Iran Bakir Ghalibaf da ministan harkokin wajenta Araghchi da saryantar da haƙƙoƙin jinin waɗanda suka kwanta dama a ƙasar game da kasancewarsu 'yan barandan Amurka. To sai dai a hannu guda tuni shugaban ƙasar ta Iran Mas'ud Pezeshkian ya fito ya wanke jami'an gwamnatin nasa daga waɗannan zarge-zargen. Ya ce duk wata shawarar da aka yanke dangane da wannan tattaunawar sai da kwamitin tsaro na ƙasar Iran ya dandale kanta bayan amincewar jagoran addini wanda wuƙa da nama duka a hannunsa suke. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla. Wata sabuwar takaddama ta kunno kai kan haƙƙin mata a ƙasashen musulmi dangane da al'amuran da suka shafi batun kare haƙƙinsu. Shin mace za ta iya zama musulma kuma mai fafutukar kare haƙƙi a lokaci guda? Wannan ita ce tambayar da wasu ke aza ayar tambaya a kai a ƙasar Turkiyya, inda wasu masu ra'ayin 'yan mazan jiya ke ganin sun yi hannun riga. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da rahoto.
A ƙasar Turkiyya, mace musulma kuma mai fafutukar kare haƙƙin mata ana yi mata wani irin kallo.
Akwai masu cewar mai fafutukar kare haƙƙin mata, wato feminist, da kuma ke zama mace musulma abubuwa biyu ne da bai kamata a haɗa su ba. A tsawon lokaci a Turkiyya, masu ra'ayin 'yan mazan jiya sun jima suna ikirarin cewa suna da hurumin ayyana yadda ya kamata mace ta kasance da kuma batutuwan da ya kamata ta saka bakinta a ciki. Hatice Kubra mai fafutukar kare haƙƙin mata ce a wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Havle da yaren Turkanci, wacce ke nufin jaruma. Ƙungiyar na zama irin da ta farko a Turkiyya. A nata ganin, Musulunci da fafutukar kare haƙƙin mata, wato feminism, ba su saba wa juna ba. Hasali ma za a iya amfani da addini wajen yakar cin zarafi da nuna wariya da ma nema wa mata daidaito a tsakanin al'umma. A cewar shugabar ƙungiyar ta Halve, haɗa biyun zai taimaka wajen wayar da kan mutane matsayin mace a addinance.
Feminist hareketin bu
Ta ce, a matsayina ta uwa, a lokuta da dama nakan tambayi kaina, shin me zan faɗa wa 'ya'yana idan wata rana suka tambaye ni me na yi na zahiri a lokacin da al'amura suka taɓarɓare a ƙasarmu, manufofin danniya ga mata da ake gani ƙarara a wannan gwamnatin, wace rawa na taka lokacin da ake cin zarafin mata da ma ci da guminsu?
Alanını
To a Turkiyya dai aurar da yara 'yan ƙasa da shekaru 18 ba wani sabon abu ba ne. Wasu 'yan siyasa na fakewa da addini domin kafa wasu hujjoji da mutane da dama suka ki amincewa da su. A wani bincike da ƙungiyar Halve ta gudanar ya nunar da cewa daga cikin yaran mata 'yan ƙasa da shekaru 15 da iyayensu suka aurar da su, sun yi haka ne bisa wasu dalilai na addini ko kuma kaucewa yaran sanin maza kafin su yi aure, da a wasu lokutan ma bukatun kuɗi ke zama muhimmin abu daga ɓangaren iyayen. A cewar Hatice Kubra, waɗannan duk abubuwa ne da masu fafutukar kare haƙƙoƙin mata ba su cika dubawa ba, amma kuma addini bai yarda da su ba.
Feminizm
Ta ce waɗannan wasu batutuwa ne da ƙungiyoyin mata masu fafutuka a ƙasar nan ba sa mayar da hankali a kai, balle ma su kai ga neman magance matsalar. Har sai zuwan wannan lokaci da mata musulmai da kuma ke da kishin mata 'yan uwansu gami da koyarwa addini ke ƙoƙarin magance wannan matsala da ta jima tana damun al'umma.
Olarak.
A yau dai a Turkiyya ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyar Halbe, wanda sannu a hankali adadinsu ke ƙaruwa duk kuwa da tauye 'yancin al'umma a ƙarƙashin manufofin wannan gwamnati mai ci ta shugaba Erdogan.
Rahoton Binta Aliyu Zurmi kenan. A ƙasashen Sahel na Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar da sojojin da ke mulki na ƙara yin daren mikiya akan 'yancin kafofin yada labarai da 'yancin faɗin albarkacin baki. 'Yan jarida da dama, 'yan buloga, masu wallafa labarai a yanar gizo da 'yan fafutuka an tilasta musu yin ƙaura. Abdullahi Tankwabala ya duba mana wannan batu a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Tun bayan juyin mulkin soji na 2020 da 2023 a ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso, sojojin juyin mulkin suka kakaba wasu tsauraran dokoki na yarfe na munanan laifuka da yaƙi da ta'addanci, waɗanda suka ba da damar kama 'yan jarida da masu wallafa labarai ta intanet da kuma 'yan fafutuka. Sojojin har ila yau sun ba da umarnin rufe gidajen rediyo masu zaman kansu da shafukan yada labarai na yanar gizo. Ulf Laessing, tsohon daraktan gidauniyar Konrad Adenauer a Mali, ya ce fitowa kai magana ba abu ne mai sauƙi ba. Hasali ma wannan ya sa mutane sun shiga yin taka tsantsan.
Ja, es ist sicherlich repressiver geworden. Es ist nicht mehr so einfach, sich auszudrücken.
Ya ce tabbas al'amura sun yi tsauri. Ba abu ne mai sauƙi ba mutum ya fito ya bayyana ra'ayinsa ƙarara. Halin da ake ciki yanzu a Mali, za ka yi magana ne kawai da mutum da ka sani saboda taka tsantsan. Wannan shine babban sukar da ake wa gwamnati, sai dai kuma bai kai lalacewar al'amura a Burkina Faso ba, inda samson ma ba a iya yin magana baki ɗaya. Kowa na jin tsoro kada tura shi fagen fama, lamarin da ba haka yake ba a Mali.
Das ist noch nicht in Mali der Fall, das muss man auch sagen.
A Malin, Janar Assimi Goita ta hanyar juyin mulki har sau biyu a 2020 da 2021, sannan a hankali ya mai da ƙasar ƙarƙashin mulkin soji. A shekarar 2025, majalisar wucin gadi ta ƙasar ta zartar da dokar da ta baiwa Goita wa'adin mulki na wasu shekaru 5. A cewar Laessing, da farko halin taɓarɓarewar tsaro ya ɗan inganta a wasu sassa na Mali, inda manoma suka iya komawa gona. Amma a yanzu batun ya sha bamban. Mali tana fuskantar barazanar 'yan ta'adda da 'yan da'awar jihadi waɗanda ke riƙe da wasu yankuna na ƙasar.
Die Gründe gewesen in Mali jetzt am Anfang trotz der
Ya ce ba na tsammanin akwai wata gwamnati da za ta iya kwato waɗannan wurare, ko da kuwa sau nawa za a yi juyin mulki ko wata zaɓaɓɓiyar gwamnati.
Abin da kamar wuya a iya dawo da zaman lafiya a ɗaukacin ƙasar.
Die Menschen wollen keine, die wollen keine Scharia, keine Islamisten.
Lessing ya ce mutanen Bamako ba sa son walau shari'ar musulunci ko 'yan gwagwarmayar musuluncin. Da a ce dalilai ake nema, to akwai su da dama da za a yi wa gwamnati bore. Amma duk da haɗarin da ake ciki da kuma diran mike da gwamnatin ke yi, mutane sun san cewa idan wannan gwamnati ta kau, to wacce za ta zo a gaba sai ta fi tsananin kishin Islama. A sauran ƙasashe biyu na ƙungiyar AES ta yankin Sahel da aka samar a shekarar 2023, Burkina Faso da Niger, su ma shugabannin mulkin sojin suna mulkin kama karya da tauye 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma burin demokuraɗiyya. Kamar da Binta Sidibe, 'yar fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Burkina Faso, ta bayyana.
Et tous les droits des Burkinabés sont confisqués aujourd'hui.
Ta ce a Burkina Faso zan iya cewa babu wata dama da ake da ita a zahiri. Babu ko ɗaya, an tirsasa kowa yin shiru, wasu kuma an sa musu takunkumin ƙarfi da yaji. Duk wanda ya gigin buɗe baki ya magana game da halin da ƙasar ke ciki, to ko za a kai shi gidan kaso. Sidibe Gascon ita ce shugabar ƙungiyar sa ido mai suna Kisal, ko mamba a haɗakar ƙungiyoyin farar hula ta yankin Sahel da ke fafutukar ƙarfafa ƙungiyoyin farar hula a Sahel. Sai da kuma ita kanta tana zaune ne a ƙasar waje saboda daren mikiya na gwamnati.
Rahoton Abdullahi Tanko Bala kenan. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Cibiyar bincike da koyar da dabarun noma a yankuna masu kamfan ruwa ta Jami'ar Bayero a Kano ta raba ƙungiyoyin manoma nagartattun irin shuka masu jura fari don bunƙasa noman amfanin gona kenan. Wakilinmu na Kano, Abdulrahman Kabir, ya halarci bikin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan biki na rabon irin shuka shine na huɗu da cibiyar ke shiryawa manoma tare da bitoci kan yadda za su yi amfani da shi har zuwa lokacin girbi. Dr. Nura Garba jami'in hulɗa da jama'a ne na cibiyar, ya ce a damina bana ƙungiyoyin manoma 22 ne za su amfana.
Muna zuwa mu koya musu a aji. So in aka koya a aji, muna da katafariyar gona a hekta 22 a wannan cibiyar. Za mu je mu nuna musu yadda ake amfani da su wannan iri da kuma yadda yake yin yabanya har lokacin da ake girbewa. Sannan abu na biyu kuma muna tattake mu je har gonakinsu a yi amfani da wannan iri, lokacin da aka yi amfani da shi da kuma lokacin da za a girbe.
Ita wannan cibiya ta koyawa manoma dabarun noma da sama musu nagartattun iraruwa ta yi shekaru 4 tana tallafawa manoman ta wannan bigire. Hajiya Rabi Sama'ila ya kasai jagora ce ta manoman karamar hukumar Bichi. Ta bayyana iraruwan da ta samu a bana.
An ba mu irin gyada, an ba mu irin wake, an ba mu irin gero, kuma mu wakilai ne na wa'yansu. Idan mun zo mun karɓa, muna zuwa mu raba, to ba a Yakasai kaɗai ba. Ƙaramar hukumar Bichi, ƙauyukan su daga nan har Zaria, Kaduna, Sokoto, Bauchi, a wannan irirrikan da suka bamu.
Tun lokacin da wannan cibiya ta ankara da raguwar ruwan damina, ta fara tunanin sauya fasalin noma daga lokaci mai tsawo zuwa takaitaccen lokaci da zai ba da amfanin da ake buƙata, cewar Malam Habibu Muhammad Yanoko, ɗaya daga cikin shugabannin manoma.
Saboda sahara da take matso mu, to suna ba mu iri na dawa, masara, gero, gyada. Dama duk shekara suna ba mu.
To me bambanta na bana da sauran?
Juyawa ake. Idan bara an baka gyada kila ko da dawa, to bana za a baka masara da waken soya ko kuma wani abu makamancin wannan.
Shi kuwa Malam Basiru Dan Sidi, dagacin Dan Sidi kuma har ila yau manomi, ya ce su ne wakilan duk wani manomin da ya kamata ya amfana da waɗannan dabarun noma domin a wadatu kamar yadda aka saba a da.
Dama kamata ya a ce an ga kyakkyawan misali daga gare mu. To da haka idan muka shuka aka gani a gonar mu irin amfanin da ya yi, to sannan kuma daga baya sai muka rarraba wa mutane domin su masu amfana da irin wannan taimako da ita Center for Dryland Agriculture take yi.
To ko ta yaya manomi zai iya bambancewa tsakanin iri na da da na yanzu? Har ila yau ga Dr. Nura.
Kamar yanzu misali, irin da kake shukawa yakan yi maka kamar wata 4 har girbewa, to wannan yana yin kamar rabi, kamar wata 2 ko wata 2 da rabi har girbewa. Sannan kuma 'ya'yan da kake samu, yabanya tana ninninka ta wanda da manomi ya saba yi. Sannan kuma duk binciken da aka yi an gano duk wannan irarrukan ba su da wata illa.
Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To madalla. Farashin buhun siminti ya yi tashin gwabron zabi a kasuwannin yankin arewa da kuma arewa mai nisa na ƙasar Kamaru sakamakon katsewar wutar lantarki da sauran dalilai. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Zakar Sadu ya aiko mana daga birnin Duwala.
Bincike ya nuna cewa buhun siminti da ake sayarwa tsakanin sefa 5,000 zuwa 6,500 makonni kaɗan su gabata, yanzu ya kai sefa 9,000 da ma fiye da haka a wasu wurare. Dalilin farko wannan tashin farashin buhun siminti shine katsar wutar lantarki mai tsanani da ke addabar arewacin ƙasar da ma ƙasa baki ɗaya. Kamfanin simintin Figil shine babban mai samar da siminti ga yankunan arewa da arewa mai nisa. Ya tilasta rage aiki saboda matsalolin samar da wutar lantarki. 'Yan kasuwa sun fara kokawa sakamakon rashin siminti a kasuwanni da rashin wutar lantarki ya jawo tashin farashin buhun siminti, in ji shugaban 'yan kasuwa Ismail Alhaji Bala, wanda aka fi sani da shugaban matasa a babbar kasuwar Garwa.
Masu sayan kaya suna zuwa ta gurin suna ta tambaya.